Wannan maganar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya a wajen wannan taro, wannan dalilin ya sa muka ce lallai ya kamata hukumomin tsaro su tsare Rabi'u Kwankwaso, su kuma bincike shi, su yi masa tambayoyi, wanda idan ya gaza amsa su, to sai matakin shari'a ya aiki a kansa. Kafin mu ci gaba da yin fashin baki a kai, ku fara sauraron maganar gwamnan da ya tukunna.
Kai mai rahama, a yau nake kaddamar da majalisar masarautun jihar Kano ƙarƙashin mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Sa Muhammadu Sanusi na Biyu. Ina so na yi amfani da wannan dama.
To jama'a, duk wanda ya saurari wannan jawabin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, wanda duk duniya ta shaida cewa shine gwamnan jihar Kano, kuma shine in the right position with the same power, kuma ya yi making decision akan abin da duk ya shafi jihar Kano, saboda executive governor ne na garin. To a wannan jawabin da ya, za ku ji cewa muna da sarakuna a jihar Kano, wanda ma iya ce musu dukkanin sarakunan caka ne mu a idan mu, ta fuskar doka ma kuma babu sarki ko kwara ɗaya a cikinsu. To amma dai muna la'akari da shi gwamna me yake cewa. To idan muka yi duba da abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa a baya a wancan taro da aka yi na Skyline, da yake jaddadawa cewa wato sarki ɗaya ne a jihar Kano, wato shi sarkin da ya ambata a wannan lokacin kenan. Kuma ban yi mamaki ba, saboda kamar yadda na faɗa a baya, shekaru sun cimma Rabi'u, ya ma kai matakin da baya iya bambancewa tsakanin wrong and right, ba iya bambancewa tsakanin fari da baki. Saboda haka ko ma mene za ka iya ji a bakinsa. To amma saboda tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma tantancewa waye decision maker a jihar Kano, wane ne kuma wanda yake kutse cikin iko don yin abin da ya ga dama, ya kamata jami'an tsaro su tsare Rabi'u domin jin ta bakinsa me yake nufi da cewa sarki ɗaya ne a jihar Kano, tunda shi ba gwamna bane ba, shi ba kotu bane ba. He is not in any position da zai making decision akan abin da ya shafi jihar Kano. Ba kowan kowa bane ba shi a jihar Kano, ba komai bane ba shi a jihar Kano, bai da wani matsayi, bai da wani mukami da zai zo ya faɗi irin wannan maganar, duk da cewa yana sane da cewa kotu tana kan wannan case ɗin. Kotu ita ce yanzu in the right position. Shi kansa gwamna ɗin, da mai bin doka da ka'ida ne, da mai bin dukkanin abin da ya kamata ne, da ya san mutuncin doka da kotunoni, da ba zai zo yana magana cewa waɗannan sarakunan gashi gasu ba. A'a, zai tsaya ne domin kotu ta yi abin da take, tunda case yana gaban kotu. Saboda haka shi yasa mu a matsayin mu na masu hankali muke ƙara faɗa cewa waɗannan sarakuna ne na caka, musamman shi Lamiɗan da gwamna a cikin wannan maganar da yake cewa shine jagoran waɗannan sarakuna da sauransu da waye da waye. To shi Lamiɗa sarkin caka ne. Shi Lamiɗo ba sarkin Kano bane ba. Shi Lamiɗa ba sarkin kowa bane ba a jihar Kano. Normal ordinary mutum ne wanda yake ɗan jihar Kano, amma ba sarki bane ba a jihar Kano. Ya kamata a dinga kiyaye wannan. Saboda haka a nan ma iya cewa da Rabi'in da shi gwamna duk sun yi ba daidai ba, sun aikata babban kuskure. Duk bai kamata su kalli waɗannan su kira su da sunan sarakuna ba, dan dukkaninsu babu sarki ko kwara ɗaya. To amma a wannan gabar ya kamata mu bambance, shin Rabi'i shine gwamnan jihar Kano, ko kotu ne, ko hukuma ne shi, ko kuma Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, ko kuwa zargin da al'umma suke yi cewa gwamna biyu muke da shi a Kano ya tabbata gaskiya kenan?